الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna ainihin wato 14 ga watan Shawwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan huɗu shekara 2024. A inda dama kamar yadda aka sani, a ranakun da suke zagayawa a sati muna gabatar da karatu a majalisoshi guda kusan biyar ko shida: masallacin Malam Khamis Almisiri, sai kuma yau kenan Talata nan masallacin Ɗan Fodiyo, sai kuma gobe Laraba masallacin Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila, sai kuma Alhamis masallacin Khalid bin Walid, sai kuma ranar Juma'a markazi na Al'imamu Ahmad inda muke gabatar da ainihin wato karatu. Sau da haka insha Allah mun dawo za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka ainihin wato saba yi. Muna karatu a cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, uslubi na mujrimai wanda suke fada da addini da fito na fito da shi, da yadda daga ƙarshe take kayawa tsakanin wanda suka fito na fito da da'awar annabawa ɗin da kuma su kansu ainihin wato annabawa ɗin. Wannan shine majalisi na ainihin wato 51, wanda suke da littafi shafi na 158. Karatu yana tafiya a hankali a hankali kamar yadda rayuwa ma take tafiya a hankali a hankali. So idan ba a manta ba, a gurguje a baya, bayan malam ya faɗi sifa ɗaiɗai wato wacce ta shafi wato kafirai ko mushrikai tsantsa wanda ba su da alaƙa da addinin sama, wajen wato asima asadisa, wato daga ƙarshe sai ya zo ya faɗi kuma wato sima wacce take ta Ahlul kitabi, wadda ya kawo su a dunkule guda 11. Ya kawo cewa na farko shine algulu fiddini har zuwa 11, wannan muka ɗauki ɗaya kawai a ciki aka yi bayani, wuce gona da iri cikin addini. Sannan sai na biyu asimatu saniya, wato a wannan wanda ya kunna wannan abun sai ya rage shi. Za a gyara ko? Da ina take mamaki? Daga ina ke rage ta ne? Can ina? Wancan masallacin? To aje ta nan magani. A asimatu asaniya, wato alama ta biyu da malam ya kawo, ita ce ilanin tamarrud wal isyan, wato sanar da kangarewa da kuma saban Allah ƙarara, ta yadda duk abin da za a nuna maka a gamsar da kai da hujja da dalili sai an yi kuma ka ce baka yadda ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Yahudu suka keɓanta da shi. Malam ya ce wa min zalika qauluhum, daga cikin wannan shine sami'ina wa asaina, mun ji amma kuma mun saba. An gane?
Allah ya ba da labari a cikin Suratul Baqara da wasu gurare daban-daban cewa wannan yana daga cikin sifarsu. Wannan kaga a cikin Suratul Baqara ne. A Suratul A'raf Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa id nataqal jabala fawqahum, ku tuna lokacin da muka ɗauko dutse saman ku, ka annahu gullatun, aka yi dutse yayo ƙasa-ƙasa da mutanen garin kamar inuwa ne. Shine a ce ga a ɗauko gingime man dutse a yau ƙasa-ƙasa da shi, mutane suna ganin ya rufe su, ya yi musu inuwa, kuma kaman za a sako dutsen ya faɗo ya rufce kowa da kowa. Ana ce musu ku zo ma atinakum bil quwwati wa dhannu annahu waqi'un bihim. A lokacin fa sun riga sun tabbatar da cewa dutsen nan fa faɗuwa zai yi. Ga dutsen suna kallo da ido ɗaya a sama, ana ce musu ku zo ma atinakum bi quwwatin, ku riƙi abin da muka baku na littafin Allah ku yi aiki da shi, wadhkuru ma fihi, ku tuna abin da ke cikin sa, la'allakum tattaquna, dan ku ji tsoron Allah. Amma sai an ɗauke dutsen sai su ce qalu sami'na, mun ji, amma wa asaina, mun saba, ba mu yadda ba. Wannan yana daga cikin wato abin da Yahudu suka keɓanta da shi, ka ilanin tamarrud wal isyan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki za mu ga cewa bayan da aka kashe wani aka tayar da shi suka gani, Allah ya ce kadhalika yurikum ayatihi, haka Allah ke nuna muku ayoyinsa. Wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktum faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Haka Allah ke tayar da matacce. Wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun, amma summa qasat qulubukum min ba'di zalika. Bayan mutum ya mutu a tayar da shi a gaban ku yayi bayani, ya ce wane ne izo jiya ya kashe ni dan ya ci dukiyata, sannan ya sake mutuwa, sannan kuma su kin yadda. To me zaka nuna wa mutum? A ɗauki mutane a je a yi magana da Allah, su ji maganan Allah, sai an dawo sai su ce wa Annabi Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba za mu taɓa yadda ba idan Allah ba ya fito ƙuru-ƙuru mun gan shi da ido ba ne. To wannan yana daga cikin wato abin da Yahudu suka keɓanta da shi. Shi yasa ko ga Allah ya kira al'ummar annabi ya ce mata ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'ullaha, ku bi Allah sannan ku bi manzon Allah, wala tawallaw anhu, kakku juyawa annabi ba, wa antum tasma'una, alhali kuna ji. Sai ya ce wala takunu kal ladina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kakku zama kamar waɗanda suka ce mun ji amma ba ji suke yi ba. To waɗannan su ne Yahudu, sun ji, jin yake mara amfani ne, dan abin da ake so jin ya haifar bai yi musu amfanin komai ba. Su ne Yahudu. Sannan asimatu salisa, wato sima ta uku, alama ta uku, shine at-ta'assubu li dinihim al-muharram, mugun ta'assufanci akan addinin su wanda kuma an riga an karkata addinin. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce walan tarda anka yahudu, yahudu ba za su taɓa yadda da kai ba, walan nasara ko nasara, hatta tattabi'a millatahum, sai ka ba abin da suke kai. Kaga aka kawo lan, harfu nafayin wa nasbin wa taukidin, har abada ba za su taɓa yadda da kai ba sai idan fa ka dawo kan abin da suke kai. To wannan yana daga ciki. As-simatur rabi'a, sima alama ta huɗu, shine katmul haqqi, ɓoye gaskiya. Allah madaukakin sarki ya ce wa inna fariqan minhum, wani ɓangare daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa, wallahi suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, kuma suna sane suke yin haka. Yahudu a mai da farin abu ya koma baki-baki, su mayar da shi fari. To sun saba yin irin wannan ɓoye gaskiya. Shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa inna minhum la fariqan, a cikin su ana samun jama'a da yaluna alsinatahum bil kitabi, za su karkatar da harshen su akan littafin Allah, wanda ya zo yana sauraron su, litahsabuhu min alkitabi, abin da suke faɗa cusawa suka yi suka ce na Allah ne, kai da baka sani sai ka ɗauka eh maganan Allah ne da gaske. Allah ya ce wa ma huwa min alkitabi, kuma bai cikin littafin Allah. Wa yaquluna, kuma za su iya ce maka su yi ƙarfin hali, huwa min indillahi, daga a wajen Allah abin da suke faɗa yake, wa ma huwa min indillahi. Allah ya ce wa yaquluna ala allahi alkadhib, Suna faɗan magana da ta shafi Allah akan ƙarya, kuma wahum ya alamuna, kuma suna sane suke yin haka. To wannan yana ɗaya daga cikin sifa ta Yahudu. Shi yasa za ku ga Allah ya yi ta faɗa akan siffar Annabi cewa allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum, amma wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa. Wani ɓangare a cikin su suna ɓoye gaskiya, amma wahum ya'lamuna, kuma suna sane suke ɓoye gaskiyar. To wannan yana daga cikin sifar su. Da haka a kansu ne zaka ga Allah yana ta magana cewa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba. Ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da wannan muka ba su ilimin littafi, cewa la tubayyinunnahu lin-nasi, za ku wa mutane bayani, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye musu ba. Amma fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai su watsi da wannan a bayan su, washtarau bihi samanan qalila, sai su siyar da shi da kuɗi yan kaɗan. Allah ya ce fa bi sama yashtaru, tir da abin da suke yi, in ji Allah. Sannan as-simatu al-khamisa, alama ta biyar shine ittiba'ul mutashabihi, bin nassin da yake mutashabihi ne, lidilali wat talbisi, dan batar da mutane da kawo rudani da rikici. Wannan suke biye da ni kwanan nan a ababen da na ɗauko makaranta sukutun da yanzu aka gina ta a Tel Aviv a Isra'ila. Wannan makarantar tana takarrujin du'atu da alkhutaba'u da alwa'azu da masu da'awa da masu wa'azi da masu karantarwa da komai. Kuma sukan yi ƙoƙari su rakkaza su, ɗalibi farko ya samu tamakkuni a gidan ƙur'ani da hadisi da kuma larabci. Mafi yawancin shubuhohin da kaga yanzu ana isarin su fa cikin al'ummar musulmi, a zo a yi ta rigima, ɗaliban da waccan makarantar ta Tel Aviv take yayewa daga can ne fa suke isarin wannan shubuhar fa. Da ka ga mutum ba Yahude ne, amma na rantse da Allah, kai da aka haife ka cikin musulunci ya fi ka iya jin Ƙur'ani da hadisi. Ba dan kuma shine dan a batar da mutane suke yin wannan. So al'ummar musulmi ita ce take zaune ba ta da manufa akan addinin, amma makiya addinin da suke da manufa sai sun kai addinin ƙasa. Kai ka kwanta kana bacci, su kuma wallahi ba bacci suke yi ba akan addinin. Wanda a cikin wannan ne za ka ga sun karkasa abin wani lokaci, hatta ɓangaren abin da ya shafi jihadi za a tashi wani. Wanda sai da na kawo maganan Abu Hafs Libya, wanda asali Bayahude ne, mutumin Isra'ila, ya silalo ya zo Misra, ya yi karatu, ya iya larabci, ya iya jan hadisai, ya silalo ya zo Libya ya kafa ƙungiya ta jihadi. Sai daga baya Allah ya tona mai asiri. Masallacin shi ya fi wannan masallacin girma a Libya. Haka mutane ke zuwa sallar Juma'a da abubuwa na addini. An amintu da shi, ya zo ya kafa ƙungiya ta jihadi, tana daga cikin ƙungiyoyin da suke mugun zubar da jini a Libya. Sai daga ƙarshe Allah ya tona mai asiri, sannan aka gano ga nationalitinsa, asalin sunansa daga Isra'ila ya fito, ya shigo Misira ya karatu, ya shigo Libya, ya zo ya kafa ƙungiyar jihadi. Duka duk suna yin irin wannan. To wannan suna yi. Allah ya ce fa yattabi'una, sai su bi ma tashabaha minhum tiga alfitna, nassin da yake mutashabihi wanda bai ɗaukar ma'ana guda ɗaya. Mun sha faɗa mana cewa nassi mutashabihi kaman ɗa ne, shi kuma muhkam uwa ne. Don haka dama Allah ya kira shi hunna ummul kitab. Al'ummu a nan da ma'anan al'aslu. Kowa ya san cewa ko a hanya aka ga yaro yana kuka, an kasa gane kansa, abin da ake cewa shine a mayar da shi zuwa ga mamarsa. Amma Allah sai ya ce fa ammal ladina fi qulubihim mardun, wanda yake a zuciyarsu akwai rashin lafiya, fa yattabi'una, sai su ba nassi mutashabihi, sai su ajiye nassi wanda yake ainihin wato muhkam. As-simatu sadisa, sima ta shida, alama ta shida wanda Yahudu suka keɓanta da ita shine qatlul anbiya'i, kashe annabawa. Sannan wal amirina bil qist minan nasi, da kuma waɗanda suke umarni a kyakkyawan abu cikin mutane. Allah ya faɗa cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, wanda suke kafirce ma ayoyin Allah, sai ya ce wa yaqtuluna nabiyina, suna kashe annabawan Allah bi ghairi haqqin, ba kowane irin laifi da suka yi musu ba. Shi yasa Allah sai ya kawo bi ghairi haqqin, ba kowane irin dalili. Da haka Allah ya kawo a cikin Suratul Baqara da Suratu Ali Imran, banda nan da wasu gurare, Cewa daga cikin aikin da suke yi shine akwai kashe annabawa, a kama annabin Allah a kashe. To yau wanda a tarihinsa, a cikin littafin da duk al'umma sun yarda cewa gaskiya ne, shine Alƙur'ani, Allah ya kawo cewa a tarihinsu sun saba kashe annabawa. To yau kuma wayannan mutanen su suke makala wa mutane suna 'yan ta'adda a duniya. Su abin da suka yi a baya na kama annabawan Allah a kashe, wannan ba ta'addanci ba ne a gurinsu. Da haka wannan yana daga cikin aikin da ainihin wato suka yi. Da haka za ka ga cewa Ƙur'ani ya ta faɗar irin waɗannan ababen da suka yi na laifuffuka na kashe annabawa. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya. Sai ya ce sanaktubu ma qalu, wannan maganar da suka faɗa za mu rubuta ta, sannan wa qatlihimul anbiya bighairi haqqin, da kuma kama annabawan Allah da suke su kashe babu dalili. Haka suke Yahudu. Saboda haka duk wanda kaga cikin al'ummar nan yana iya kama malamin addini ya kashe, to tafarkinsu ya ɗauka, tafarkinsu ya ɗauka. Dama mu'amala ko ka yi irin ta Kirista ko ta Yahudu, ko a ɗauki malami a bashi matsayin da ya wuce nashi, ko kuma a yi masa jafa'i, a ƙaryata shi. Wanda suke bi su koma tafsirin da muka yi cikin Suratul Ma'ida ƙarƙashin wannan ayar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusula kullama ja'ahum rasulun bima la taha anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulu. Duk lokacin da annabi ya zo mutane da abin da ba sa so, wani ɓangare su ƙaryata, wani ɓangare su kama annabin su kashe. Haka suke. To shi yasa in kana karanta irin wannan sai ka shafa ma kanka lafiya. Mu yanzu zagi ake, ƙaryatawa ake, amma wani sai kaga da abin ya dame shi, ya zai faɗi magana a ce ƙarya yake? A ya annabi zai faɗi magana a ƙaryata shi, kuma kai ka ce ba za a ƙaryata ka ba? Eh, ai ba zai taɓa yiwa ba. To da haka zaka ga Allah yana ta faɗa saboda kashe annabawa da suka dinga yi, sun kama annabawa sun kashe. Wa hadhihi simatu, wannan alamar, abraz ma yakunu fil yahud, ita ce yana daga cikin mafi bayyanar abin da Yahudu suke kai. Alaihim min Allah ma yastahiquna, Allah kai musu abin da ya dace da su. Saboda haka wannan ababan yana da lokaci, ku jira ku gani. Saboda haka mun faɗa a munasabobi a 'yan kwanakin nan, kuma mun faɗa ɗazun da nake cin karo da wani bidiyo minti 1, shi wannan na Zaria yana faɗan hadafinsu akan Ahlus Sunna. Dan daga ciki ya ɗiba nan da shekara kaza, ya ce duk wani gida da yake na Ahlus Sunna ne, to sai sun mai da gidan 'yan Shi'a. Haka ya faɗa. Saboda aka ce wanda suke a zo a haɗa kai, haɗin kai a gurinsu amfanin shi in sun kutanto su mayar da 'ya'yanku 'yan Shi'a, su ne abin da suke nema. Wannan ya faɗa kalma da kalma. To na jefa tambayoyi guda biyar kwanan nan. Na ce tambaya ta ɗaya: an taɓa samu a tarihi tun da Allah ya ko annabi yau sama da shekara 1400, ba mun faɗi hijira ba yanzu, a ina ne Shi'a ta taɓa haifar ɗan da ya karɓi Ƙudus a hannun wanda ba musulmi ba? Idan sama da shekara 1000 ba ta taɓa haifar wannan ɗan ba, yanzu ba ta haife shi ba, gaba ba za ta haife shi ba. Wala ba wanda zai iya karɓar Ƙudus a hannun mutanen nan. Yadda a baya 'ya'yan sunna ne ke karɓa, da yanzu da gaba ma 'ya'yan sunna ne za su iya karɓa. Ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, na ce Salahuddin Al'ayubi ya karɓo Ƙudus a hannun wanda ba musulmi ba, sai Abu Ubaida Amir bin Jarrah, sai kuma wa ƙarƙashin jagorancin sai na Umar. Na ce wayannan mutanen masoya ne ga Shi'a ko makiya ne gare su? A'a, wannan mai su saurare za su yi hukunci wannan abun. An gane? Ita ce tambaya ta biyu. To idan a baya wanda suka karɓi Ƙudus ba su zama masoya gare su ba, to duk wanda zai karɓi Ƙudus nan gaba, wala ba zai taɓa zama masoya ga waɗannan ba kafin ya karɓi Ƙudus. Tambaya ta uku, na ce al'umman musulmi wai shin tana cin nasara ne da yawanta ko da tsayawarta kan gaskiya? Idan yawa ne ke sawa a ci nasara, ya aka yi a Hunaini Allah da ya ce wa yawma Hunaini idh a'jabatkum kasratkum suka kare. Ya kai a Badar ba su da Allah ya taimake su. Inda isti'darin tsayuwa akan gaskiya ke sa a ci nasara ba da yawa ba, to a Badar bai kamata musulmi su yi nasara ba, a Hunaini bai kamata su kare ba. Kun fahimci wannan? To duk taron da za a yi, wallahi in dai ba tsaya kan gaskiya ba, kan mu ɗauka cewa taron ne ke sa Allah ya kawo taimako, ba tsaya kan gaskiya ba. Tambaya ta huɗu da na yi cikin tambayoyin da na yi, na ce in dai da gaske ne idan maki ya taso daga waje a ajiye rigimar cikin gida, me yasa da Amerika ta taso wa Saddam Hussein lokacin Iran, rigimar da take yi da shi ba ta ajiye rigimar ba, ta zo ta shiga mai a kai Amerika ƙasa, sannan su dawo a ci gaba da rigimar cikin gida? Amma suna kallo aka ruguza ƙasar, sannan yanzu aka ɗauki ƙasar aka ba su. Tambaya ta biyar da na ce, da Amerika yanzu da Ingila da Isra'ila da Faransa, duk wanda ke rayuwa yanzu a Afirka ya san ƙasashen da hatta matsalar da muke ciki yanzu a Najeriya, kowa ya san gudunmawar da ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen da na faɗa suke bayarwa. Haka ne? Ya aka yi da ya tashi gudun hijira ya tafi Faransa, wadda kuma yanzu ƙawa ce ga Amerika, ga Isra'ila, ko kuwa? To wannan su ne tambayoyin da na yi a ba da amsa. Wadda ka kawo ya zo addini a bashi yadda yake, Allah zai bu taimake mu ya ba mu gudunmawa in an tsaya kan gaskiya. In yansurukum Allahu fala galiba lakum tanana, amma wa in yakhzulkum faman dal ladhi yansurukum. In Allah ya tabar da ku, wala bayan Allah ba wanda ya sai kawo muku ya kawo muku gudunmawa. Musuluncin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, abadan waɗannan Yahudun yadda baka bacci haka ba sa bacci. Suna da tarihi fa, annabi kafin ya bar duniya bai yi da kanshi ba, amma ya faɗa cewa la ukhrijanna al-yahuda min jaziratil arab, wallahi sai na fitar da yahudu a yankin Laraba, a Hijaz, Makka da Madina, da musamman a Madina. Ai ko da annabi ya ji ya samu suna da kuɗaɗe, suna da kamfaninnika, suna da waye. Maganar riba da Allah ya yi ta saukar da ayoyi ba a kansu ba ne saboda sun tada kuɗaɗe na riba. Wannan abin da ya faru a tarihi na cewa a fitar da su daga Madina, kai baka ganin cewa suna riƙe da wannan abin, suna jiran su samu dama sai sun dawo inda aka fitar da su? In baka san wannan baka sani. To kashe annabawa aikinsu ne. Asimatu tasi'a, akala amwalin nasu bil batil, cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Daka ba yahude ne yake da aqida cewa zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilu. In dai kai ba yahude ba ne suka ci kuɗin ka, to sun ci banza, kuwa an je lahira ba abin da zai faru. Ba yahude kenan. Eh, in dai kai ba yahude ba ne suka ci kuɗin ka, to ba ko an je lahira ba abin da zai faru. Allah ya faɗa, qala ta'ala fi ma'arad hadithihi anil yahud, Allah ya faɗa wajen sanda yake bujuro da zanci a kansu, yake wa akhadhihim riba, gashi suna karɓar riba. Ai su ne suka ce dalika bi annahum qalu innamal bai'u misal riba. Allah ya ce ƙarya kuke, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Saboda ai sun ce wai to me bambanci tsakanin riba da kasuwanci? Zaka je ka siyo abu ₦100, ka siyar 200, ka ba mutum rancen ₦100, ka ce dawo maka da 200. To me bambanci tsakanin siye da siyarwa da kuma riban? Allah ya ce masa ƙarya kuke yi, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta siye da siyarwa saboda babu zalunci a ciki, ya haramta riba saboda akwai zalunci a ciki. Shi yasa ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa. Duk mutumin da wani abu izo masa na wa'azi daga wajen Allah to ibari, to yana da abin da ainihin wato gabata, wa amruhu ila Allah. Kaga wa akhdhihim riba, da kuma ainihin wato karɓar riba da suke ko wannan yana daga cikin abin da ainihin wato suke. Bayan karɓar riba da suke, sannan wa akalihim amwalin nasu bil batil, ga kuma cin dukiyar mutane da suke yi ta ainihin wato ɓanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gani, wa akalihim amwalin nasu bil batil, ga cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna. Kuma in ka je can inda suke yanzu, kama a America, wani muka yi magana da shi, in suka zo unguwa Mutum ɗaya fara siyan gida, to a hankali a hankali sai sun tashi kowa a unguwar, sun yi dominating ɗinta, sai ya zamanto su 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 kaɗai ne. Ya ce min wallahi idan suka tashi ko kayan miya cefa ne wannan, billahi lazi in kai ba Yahude ba ne, wallahi ba Yahude ba zai yadda a goye a gurinka ba sai akan lalura. Ya ce akan cefa ne wani yana iya tasowa kamar daga Kaduna zuwa Kano ya hau mota ya je ya cefa ne gurin ɗan uwan shi ba Yahude, eh, ya dawo. Ya ce shi ya san case ɗin wata yarinya da aka yana bani labari yana zaune a Amerika. Ya ce wata yarinya ce Bayahudiya, Allah ya jarrabe ta da san wani wanda ba Bayahude ba. Suka mai gargaɗi, suka ce ya bari, ya ƙi bari, ya fita harkar teƙi. Suna ganin haba, ta yaya za a yi shi ba Bayahude ba su zira mai ido ya zo ya aure ta? Ya ce wala daga ƙarshe kashe shi suka yi, kuma babin da zai faru. To wannan duka yana daga ciki. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa aidan fi wasfi ta'ifatin min al-yahud, wajen wasafa wata ɓangare nasu, ya ce samma'una lil kadhibi, suna sauraron ƙarya, sannan akaluna lis suhud, suna cin haram. As-suhud shine haram ɗin da ko shubaha babu, tsantsa. Kuma ka kwalla ku gani, duk wani abu da ake a duniya na ɓata ƙasashen mutane, safarar makami, a zo a haɗa rigima ko ɓangarori guda biyu, a shigo ma da waɗannan makamai, a shigo ma da waɗannan makamai, tunda kowa ya san kasuwar makami in ba a rigima ba ta ci. Haka ne? Da Allah, suwaye suke yin wannan? Su ne shugabannin wannan a duniya. To da ka sai a zo a haɗa rigima a guri, sai zamanto duka ɓangarorin guda biyu suna buƙatar makami. Makaman nan ba ko kuke yi ba, su suke yi. Dole a tafi siyan makami. To da ka za a yi kuɗi da siyan makamin. As-suhud, halatta riba. Yau riba ta kai ga sai dai wanda kawai Allah ya tsare mu. Tana shigo maka ta wasu hanyoyin, kana ci ba kama san riba kake ci ba. Wannan ita saboda munin ta a gurin Allah, manzo Allah cewa ya fa daga ci kwandala ta riba ₦1, wallahi gara mutum ya zina da mamarsa saboda munin abin a gurin Allah. ₦1. Kama ku duba inda mutane yanzu aka riga aka ainihin wato zama Yahudu. Ai alharam, haram min rusha, na ainihin wato rashawa, wa ghairiha, da waninta. Wannan ya zo ya ce ka duba cikin Jami'ul Bayan, shafi mujalladi na 4, shafi na 589, da Ibnu Kasir, Tafsirul Qur'an al-Azim, mujalladi na 2, shafi na 60. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, inna kathiran min al-ahbari, da yawa daga cikin malaman Yahudawa, war ruhbani, da masu bautar Kiristoci, Allah ya ce la ya'kuluna amwalan nas bil batil, wallahi suna cin dukiyar mutane ta hanyar banna, sannan wa yasudduna an sabilillahi, kuma suna tare mutane su hana su bin tafarkin Allah. Fal ahbaru, su al ahbar ulama'ul yahud, sune malaman Yahudawa, war ruhbanu sune ubadun nasara, masu bautar Kiristoci. Wa akalihimul amal bil batil, cin dukiyar mutane da suke ta hanyar banna, huwa ma ya'khudunahu min atba'ihim min al amwali, abinda suke karɓa daga mabiyansu na ainihin wato dukiya. Shi yasa zaka ga a wancan addinin, gwargwadon yadda ka fi tara mutane, gwargwadon yadda ka fi kasuwa. Mun kuma a musulunci kana iya ganin wanda ya fi kowa katon masallaci, ya fi kowa a cika, in ba sa'a aka bi kuma ya fi kowa talauci, ko kuwa? Shi yasa Najeriya tana da abun ban mamaki ƙwarai. Yanzu ba ku ga wani bawan Allah ba a social media kwanan nan, shi kuma ta hanyar ya ɗuɗɗura zagi, daga nan ɗaukakar ta zo mai. Da fitowa ya ce a taimake shi don Allah, eh, da ka ga sai a hankali. Amma tun da ɗuɗɗura a shari'a yake yi, shi kuma ta wannan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ya zai samu abin da zai samu hannun mutane. Malami nawa ne zai zo ya karantar da mutane, ya mutu ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, bai samu irin wannan kulawa ba, bayan ya ba da lokacin shi ya karantar da mutane addini? Shi yasa na sha faɗa nake cewa da yawa daga cikin mutanenmu, idan an zo ana maganar a ba da gudunmawa ta addini, ba bayarwa suke ba, sai zargi.
Da hujja cewa ana kashewa. Ina ruwanka? Kai dai ka bayar kawai, ka koma gefe. Wa'annan da Allah ya faɗa ya ce ana cinyewa, bayan cinyewa su hana mutane bin tafarkin Allah. Da Allah kaga sun daina bayarwa? Eh, na faɗa na ce kafin ina ganin matafi hutun Ramadana, na ce yanzu akwai fasto ƙwaya ɗaya a majami'a ƙwaya ɗaya, yanzu kitsinsa na garanta yana EFCC, ya ɗibi kuɗi miliyan 1000 da miliyan 300 a ƙarƙashin coci ƙwaya ɗaya. Na ce duk ƙungiyoyin addinin Musulunci in ka tara su, na rantsi da Allah ba su da wannan kuɗin. Saboda me? Hanyar da suke samun kuɗi ta bambanta da hanyar da Musulunci kuɗi ke shigo mai. Eh, yanzu nan gurin wannan masallacin gaba ɗaya da aka yi proposal za a gina shi, za a yi komai, dala abin da aka sa za a yi shi ya kai biliyan 1 miliyan 1000? Bai kai ba, ba na tsammanin ko rabin biliyan ya kai. Eh, ka gani, miliyan 300 da wani abu ne. Amma ku duba yadda kuka ga ana ta ƙara-ƙara. Eh, kuma wasu wannan ita ce hujjarsu, in an bayar za a cinye. Ina ruwanka? Ka bayar kai dai, ba ka bayar saboda Allah ba. Allahn da ka bayar saboda shi zai hana baka sakamakon alkiyama ne? In dai dama saboda shi kai, to wallahi mafi yawanci ba bayarwa mutane ma suke ba, sai zargi, sai tuhuma. Ga wanda Allah ya faɗa ya ce da ya'kuluna amwalan nasu bil batil, suna cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna. Amma ko gobe bari ka ga ai kira tsakanin nan ɓangaren da nan ɓangaren a ce a kawo kuɗi, za ka ga suwaye za su bayar da nasu, suwaye za su riƙe nasu, suwaye. To shine malam yake cewa huwa ma ya'khudunahu, abin da suke karɓa, min atba'ihim, daga mabiyansu, min al-amwali, na kuɗi, wa ma yufridunahu, da abin da suke farlantawa mabiyan, alaihim, akan su, min ad-dara'ib, na abin da suke dora masu, bismil kana'isi, da sunan coci, walbiya, in Yahudi ne, da sunan wajen ibadarsu, wa gairi zalika, da wani wannan, mimma yuhimuna bihin nasa, cikin abin da suke ɗimautar da mutane cewa annahu min shar'i, abin da suke bayarwa yana cikin shari'a, wa taqarrubu ila Allah, sannan kusanci ne zuwa ga Allah, wa hum, alhali su ɗin nan, yaknizunahu li anfusihim, kansu suke taskacewa. Ku duba ku gani yau a ƙasan nan, dan Allah mutum nawa ka sani a wancan ɓangaren wanda suka mallaki private jet? Maganan kuɗi ka aje ta, ba ita ake magana ba. Wancan TB Joshua ɗin da ya mutu ko wannan fastan, ai kuɗi ne na fitar hankali, sun wuce duk abin da za a faɗa maka na kuɗi, to ya wuce hankalinka. Amma mu mota za ka siya, uzurinka 90% a harkar da'awa za ta mutu, amma wani bakin ciki yake, don me za a ganka a mota mai ke? Shi kenan yanzu malamai sun lalace. Bai fa baka ba fa. Eh, ku je ku kalla ku gani, gidajen mu ba su da bambanci da gidajen 'yan siyasa wajen bukatun da ake kawo mana. Kai, in mutane suna da adalci da za su yi makansu adalci, yadda suke zuwa gidajenmu da bukatu, ai su ya kamata su tashi su yi fighting, su ce abin da ake rabawa daga gwamnatin tarayya, mu part of ne na abin da muke sauke gwamnati nauyi, ya kamata a ce ana turowa don a taimake su. Gwamnati baka da tabbas ta kawo, babu wani alajin birni da ya kawo. Amma duk wanda yake rayuwa a wani yanki, in yana malamin addini, musamman in ya shahara, za ka ga zuwa gidan shi da ake da buƙata, idan akwai ciyaman na local government ko ɗan majalisa na jiha ko ɗan majalisa na tarayya ko sanata, zuwan da ake gidan malamin ya fi zuwan da ake gidan ɗan siyasa, saboda suna ganin ko ba komai shi malami ko babu zai faɗa masa ƙaulin ma'arufin wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza. Amma tare da haka ba su baka ba, ba su kawo maka ba, sun zo su karɓi naka, amma kuma tare da haka wani baƙin ciki yake ganka cikin rayuwa mai kyau, yana baƙin ciki ya ganka da mota mai kyau, yana baƙin ciki ya ga kayan gida mai kyau, yana shikenan da wannan ne zai maka hukunci ce to tun da kaga wani haka yanzu, to wala ba malamin Allah ba ne. Ba ka ake ciki ba. Eh, wala mu ne zaka ga mutum zai iya shekara bai taɓa ɗaukar ₦100 ya bayar ba dan addini ya ci gaba.
Sai dai zargi da tuhuma. Ka dai ka duba ka gani, masaki limamai da ladanai, in an ɗauke su an ce wane shine limamin kaza, nawa ne albashin? In an ɗauki ladani an ce zai dinga kiran sallah, nawa ne albashin? Kuɗi ne mai yawa a Saudi. Gara da kai sauri kai kwana ka ce kama a Saudiya ba. Ka gani? Ka je ka duba ka gani. Wallahi na san masallacin da yanzu a wata wallahi za ka ga ana biyan limami ₦5,000 albashi. An ƙara ku? Na'ibi sai a ce 3,000, ladan kuma 1,500. Akan wannan ne in aka yi rashin sa'a ya makara yanzu nan sai a ce to an kafa kwamiti, dole fa kwamiti fa ta ɗauki mataki akan liman fa, tunda ne akwai mai akwai matsala. Shi yasa kaga masallacin ƙofar gidana duk in za mu yi wani abu, in ma ɗebo ta da zami za su ce to a koma can. In mun fara karatu sai sanda na ga dama na ce a tsaya yi sallah. Baka da iko ka zo ka zare mana ido ka ce to lokacin sallah ya tsaya, wala baka isa ba. Kuma in ina gida ina ciki, in an kira sallah sai in ce kar a tada sallah sai sanda na fito. Wanda ya ga zai jira ya jira, wanda ba zai jira ba ya gaba. Ka gani? Ba zai yiwu ba a gidanka ka yadda ka ga dama, sannan ka zo mana ɗakin Allah ka ce nan ma yadda ka ga dama haka za ka yi. Wala ba zai yiwu ba. Ka gani? Wadda ka shi yasa yanzu in da a ce za mu yi wani karatu mu kai dare ko ƙarfe 10 ne lokacin muka ga dama mu yi sallar isha sai mu je can mu fara karatun mu, sai sanda muka ga dama sai mu tsaya mu ce to lokacin za a yi sallar isha. Haka ake. Amma yadda abubuwa suka zo suka zama haka, so da wasu abubuwan ni nake yi da kuɗi na, baka sanya ake yi ba. Ni zan je in neman kuɗi, ba na neman kuɗin a gurin kowa, sai in je in san yadda zan in nemo. Kana zauna a unguwar ka zo kai sallah, sai dai kaga an wa masallacin wani abu, kuma baka ji na nemi taimako ba na ce a kawo. Eh, to kuma ba albashi kake bani ba, baka san yadda nake rayuwa ma, masallacin ma ya ake maintenance ɗinsa baka sani ba. Haka kawai saboda kana ɗan iskan gari kuma ka zo kai kake da dokar ga yadda za a masallacin. Ai renin yayi yawa, ai wala renin yayi yawa. So shine yana ciki. Sai malam ya ce wal yahudu, su Yahuda, ala wajhil khususi, akan keɓantacciyar fuska, hum abadatul mali wa kuddamuhu, su dama bautar kuɗi suke yi, kuɗi suke wa hidima. Shi yasa ai kaga Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, wala zaka same su sun fi kowa kwaɗayin rayuwa. Yanzu ana nan wa an yi wani akwati, wai idan an yi girgizar ƙasa, wai da shi akwatin an sa mai wasu abubuwa yanzu, wai da ya ji alaman motsin ƙasa in kana ciki, in ka shiga kawai sai rufe kansa. A ciki akwai abin da zai fara ba da iska da kanshi a ciki, har da gurin abincin da za ka iya ci na kwana 3 kafin a zo kanka a kwakulo ka. Kai ka ji duk me ake wa wai mutuwa, wai kada a mutu fa. Sun manta cewa a tsarin Allah in yayi sai ka mutum, idan akwatin ta rufe sai a tura karaman da masu bincike ba za ma su iya gano akwai mutum a gurin ba. In iska ce aka sa ta kwana kaza, Allah ya batta sai ta ƙare. In abincin ne ka cinye. Mutuwar ce da ake gudu ba za a mutu ba, kuma sai an mutu. Eh, sai da na Ali yana faɗa dama yana cewa lidulil maut, dama an haife ku ne kawai don ku mutu ba. To in an haife ka kana rayuwa, ba abin da za ka kai, kai haƙuri ka jira lokacin ka kawai, shikenan kawai. Dama kaga su kullun tunaninsu yaya za a yi a ci gaba da rayuwa, kar dai a mutu, kar a mutu. Shi yasa Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku. Sun ma fa mushrikai, saboda yawaddu ahaduhum la yu'ammaru alf sana, ɗayan su gurin yake ya zai rayu shekara 1000 a duniya. Kullun sai a ce an kirkiro wani abu wanda zai sa ba za ka yi kaza ba. In mota ce a ce an mata wani abin da in haɗari ya taso wani abu zai bulluko, zai fito ta baya, zai tare kaza, zai kaza, wai dan da kar a mutu. Wallahi kuma sai an mutu. To shine sai malam yake cewa li hada jaa wasfuhum, saboda haka ne sifar su ya zo bi sigatul mubalaga, akaluna, masu yawanci, ba wai ci ba kaɗai, Samma'una lil kadhibi akaluna lis-suhuti. Mugun cin haram suke, kuma haram ɗin da ko shubha babu. Haka Yahudu suke. Ku duba ku gani duk yadda suka rikita duniyar nan, suka hana ta zaman lafiya. Eh? Kuma da gangan su Ingila suka zo aka zaunar da mutanen nan a gurin nan, aka zo aka creating ɗin matsaloli. Shi yasa kuma ƙasashen da suke manya ne a duniya suna iya fitowa kai tsaye su ce suna goyon bayanta, a daidai lokacin da ɗaya ɓangare na musulmi in rigima ta taso sai ka rasa wata ƙasa ce za ta fito ta ce tana goyon bayan wannan ƙasar, sai dai ta samu goyon baya na Allah kawai. To shine sai malam yake cewa addalla, wanda yake nuni ala tamarrusihim, akan doge wasu, fi zalika, a cikin wannan, wan himakihim fi, da kuma kutsa wasu a cikin haram din. As-simatul ashara tahriful kalimi an mawadi'ihi, juya zancen Allah daga inda bai kamata a juya shi ba. Allah ya faɗa cewa yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna juya zancen Allah daga inda bai kamata a ci ainihin wato sun canza shi ba. Wannan yana daga cikin aikin da ainihin wato Yahudu suke, yuharrifuna alkalim an mawadi'ihi, suna juya zancen Allah daga inda bai kamata a canza shi ba. Kun ga da aka je miƙati aka dawo ne, bayan abin da Allah ya koro su ya ce afatat ma'una an yu'minu lakum, yanzu kuna tsammanin wa'annan mutanen za su yadda da ku su amince muku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalaman lahi, bayan wasu ɓangare cikin su sun ji an yi magana da Allah sun ji, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhum ya'lamu, sannan sai su jirkita zancen Allah bayan sun ji kuma suna sana cikin haka. Allah ya ƙara faɗa cewa min alladhina hadu, wa'annan yahudan yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, za su juya zancen Allah daga inda bai kamata su juya shi ba. Wa yaquluna, za su ce maka sami'ina wa asaina, mun ji amma mun saba, ba za mu bi ba. Wasma'a ghayra musma'in, da haka sai su ce za mu saurara amma saurare mara amfani. Wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din. Sannan ga kalmar ra'ina da in suke faɗawa annabi da ma'anan kowawa ko rubabbe. Allah madaukakin sarki ya ce wala annahum qalu sami'na, ina ma a ce da sun ce sami'na wa ata'ana wasma'a wanzurna lakana khairan lahum. Sai ce wa aqwam walakin la'anahum Allah bi kufrihim, Allah ya tsine musu saboda kafircin su, fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai yan kaɗan daga cikin su. Ku duba ku gani fa, duk irin fasaha da balaga da zalaka da ƙwarewar harshe da Allah ya ba annabi, tare da tasdidi, daidaita harshen wajen isar da saƙo daga wajen Allah da ƙarfafa mala'ika Jibrilu, amma wallahi shekara 10 har annabi ya bar duniya, Yahudu cikin hannu haka mutum 10 ba su musulunta ba. Duk ka je ka karanta wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilayka wa ma unzila ilayhim khashi, sai ya ce maka ka Abdullahi bin Salam wa ghairihi, kama Abdus Salam da waninsa, shikenan mutane ne yan tsirarru. To mutanen da annabi bai iya musu ba, kai ne zaka iya musu? Eh, kai ne zaka iya musu? To wannan yana cikin abin da suke. Allah ya ƙara faɗa fa bima naqadihim mithaqahum, saboda warware alƙawari da suke, la'annahum, muka tsine musu albarka, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya busiyarsu ta bushe. Na haka sai zama yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, sai su jirkita zancen Allah daga inda bai kamata a jirkita shi ba. Sannan Allah ya ƙara faɗa wa annabi ya ce ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lan tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharin lam ya'tum. Allah sai ya ce yuharrifuna al kalima amma min mawadi'i, suna jirkita zancen Allah daga inda bai kamata a jirkita shi ba. Ta wannan sifar su ce. Asimatu salis hadiya ashara annahum yashtaruna bi ahdillahi, suna siyar da alƙawarin Allah wa aymanihim, da rantsuwa su, samanan qalila, da kuɗi yan kaɗan. Qala ta'ala, Allah ya ce innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, wanda suka siyar da alƙawarin Allah, wa aymanihim, da kuma rantsuwarsu, da samanan qalilan, kuɗi yan kaɗan, ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, Allah ce ba su da rabo a lahira. Nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta saka fil Ash'as bin Qais radiyallahu anhu. Qala, yake cewa kana baini wa baina rajulin min al-yahud ardun, rikici ya faru na ƙasa tsakanin ya da wani bayahudi. Fajahadani, sai musu da ni. Faqaddamtuhu ila nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai na ɗauko rigiman na kawo ta wajen manzon Allah.
Faƙala li Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce: "Alaka bayyana, kana da hujja akan abin da kake ƙararsa?" Qultu la. Sai ya ce: "A wallahi bani da hujjar da zan kafa cewa gurin nawa ne, amma dai na san nawa ne." Ku fahimci wannan. Ita shari'a babu ruwanta, abin da yake na zahiri take kallo, abin da ya ɓoye babu ruwanta da shi. Shi yasa wani gurin manzon Allah ya ji rigima ana yi a ƙofar a bayan gida, ya fito ya samu masu rigima ya ce musu: "Inna ma ana basharu, ni mutum ne." Sai ya ce: "Wa innakum taktasimuna ilayya, kuma kukan yi gaddama da musu da rigima, ku taso ku zo wajena." Sai ya ce: "Fala alla ba'dukum, ba mamaki ya zamanto sashen ku wajen kafa hujja ya zamanto shine mafi kwarewa akan sashi." Kaga wanda bai da gaskiya shi yafi iya bayani, wanda yake da gaskiya wani ma in zai yi bayani sai an daure shi. Sai ya ce, manzon Allah ya ce: "To faman qadaitu lahu bi akhi akhihi, duk mutumin da aka ɗauko rigima aka kawo gurina, na saurara, na yi tsammanin shi yake da gaskiya, sai na yi hukunci da abin da ya bayyana gare ni, duk wanda na ɗauki haƙƙin wani na bashi, ya san ba na shi ba ne ya karɓa." Manzo Allah ya ce: "Wallahi ya sani jahannama ya karɓa." Yanzu ko ka san wanda suke karɓar jahannama suna da yawa ko? Neman ta ma suke ko? Kaji ko? Neman ta ma suke. To kun ga da annabi ya ce: "Alaka bayyana, kana da hujja?" Qultu la. Sai na ce fa qala lil yahud, sai manzo Allah ya ce bai yahudun: "To ihlib, ka rantse mana." Qultu ya rasulullahi, sai shi wannan sahabin ya ce: "Ya rasulullahi, idan ya halifu wa yadhhabu bi mali, yanzu ya rantse ya ɗauki dukiyata kuma ya tafi da ita ina kallo." Fa anzalallahu ta'ala, Allah sai ya saukar da innal ladhina yashtaruna bi ahadillahi, wanda suke siyar da alƙawarin Allah da kuma rantsuwa ta gangan, suna sana abu ƙarya ne su rantse don su halatta wa kansu dukiyar wani. Allah ya ce: "Ula'ika la khalaqa lahum." Wala duk mai wannan ɗabi'a, ko kai musulmi ne ko kana amsa sunan musulunci, Allah ya ce a faɗa maka, wallahi baka da rabo a lahira. Saboda ita irin wannan rantsuwar fa, munin ta fa ba ta da kafara in an yi fa, wallahi sai dai a tuba. Saboda in ka ana cewa an abu ya faru ai kafara, to ƙaramin abu ne. Amma wallahi abin da munin sa ya kai muni, kafara ba za ta wurin shi ba, gingime mai laifi ne da sai dai a koma a tuba a gurin Allah kawai. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa ya ce: "Wa id akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba." Ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari da wanda ya ba su ilimin littafi, ya ce: "La tubayyinunnahu lin-nasi, lalle za ku wa mutane bayani, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye musu ba." Amma fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka yi watsi da shi a bayan su, washtarau bihi samanan qalila, sai suka siyar da shi da kuɗi yan kaɗan. Allah ya ce: "Fa bi'sa ma yashtarun", tir da abin da suka ainihin wato sir. Malamai sun ce Allah ya ce samanan qalilan ne, duk abin da mutum ya karɓa a duniya in ya siyar da gaskiya, idan ka hada da asarar dai a lahira, to samanan qalilan ne. Fal yahudu, su Yahudawa, wal aymanu, da kuma rantsuwar da za su yi maka, la qimata laha indahum, rantsuwar ba ta da kima a gurin su. Wa bi khassa al yahud, musamman ma fal uhudu, alqawli, wal ayman, da kuma rantsuwa, la qimata laha indahum, ba su da kima a gurin su. Wai dan su kulla alƙawari da kai su warware. Ba Allah ya ce wa annabi: "Allazina yanquduna ahadahum fi kulli marratin", wanda zaka kulla alƙawari da su su warware alƙawarin kowane lokaci, ba sa jin tsoron Allah. Da haka da rantsuwa da alƙawari da rantsuwa la qimata laha indahum, wa bi khassa al yahud, musamman Yahuda, fahum ala al isti'dad li naqd al uhud, koyaushe cikin tattalin suke in kun yi alƙawari da su ya za su warware alƙawarin. Wa bi'il ayman, da kuma siyar da rantsuwa, bi akhbasil asmani, da mafi datti, mafi munin kuɗi, wa li adna maksabin dunawiyin fani, da mafi kaskancin abin da za a samu na duniya mai karewa. Wa qad haddara Allahu almu'minina, Allah yayi wa masu imani gargaɗi da kashedi da ahir da jan kunne, min mushabahati ahli kitabi, dangane da kamanceceniya da waɗannan mutanen, fi zalika, a cikin wannan. Faqala subhanahu, Allah sai ya ce mana: "Wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila", kuma kada ku siyar da alƙawarin Allah da kuɗi yan kaɗan. Wa qala ta'ala, sannan Allah sai ya ce: "Wa hafazu aymanakum", ku kiyaye rantsuwarku. Tunda ai asiyaqin maganan cewa la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum, fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsat ma tudimuna ahlikum.
Aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu salasata ayyam. Ko da Allah ya gama zalika kaffaratu aymanikum idha halaftum, sai ci wafazu, ku tsare me rantsuwa. In ba abin da ya kamata ba kai rantsuwa mu gallaza, kana da tabbas akan shi, to kakkai rantsuwa akan sa. Ku kiyaye rantsuwar, sai dai abin da yake na lagau da an riga an saba da shi, wannan kuma shine abin da Allah ya ce ba zai kama. Wani daga ina kake? Wallahi daga gida nake. Ina zaka? Wallahi zan tafi gurin karatu ne. Ko kuwa kaga wannan zaka in an riga an saba da shi, to kaga wannan shine abin da dama Allah. Amma ka kudirce abu, ka daura rantsuwa a kansa, to kada kai in ba akan abin da yake yana da muhimmanci ba. Asimatu saniyata ashara annailu min zatil ilahiyya. Yana daga cikin simasu na 12 shine taba mutuncin Allah, Yahudu. Wa min zalika qaulul yahud, daga cikin wannan faɗin Yahudu, inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Allah talaka ne, su ne masu kuɗi. Su ce yadullahi magalula, hannun Allah lankwasashe ne. Allah ya ce gullat aidihim. Tun dan Allah wanda bai kyala annabawan Allah ba, bai ƙyale Allah ba, wa kake tsammanin zai ƙyale? Shi yasa na ce Bahaushe ne ke ta ba mai iya wa mutum sai Allah. Na ce ko Allah masu ya haɗa mai da azaba. Shi ɗan adam ko Allah bai iya mai, in kaga ya iya mai to azaba ijibgo mai, to ita kan za ta ishe shi ya ma rasa ina zai saka kansa in Allah ya danno mai azaba. Wadhalika lamma nazala qawluhu ta'ala, lokacin da Allah ya saukar da man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance kyakkyawar rance? Sai suka ce annaba, to ai tunda ma Allah naka kaga yana shela yana neman rance, to ai dalili ne akan cewa Allah naka talaka ne, mu din da aka ce mu ba da rance mu ne masu kuɗin. Eh, ai ba Bahaushe da kaji ya ce Yahudu tuba babu, ai Bahaushe yana da gaskiya ai da ya faɗi wannan. To wannan yana ciki. Wa qauluhum, da faɗa su, yadullahi magalula, hannun Allah lankwasashe ne, ai mahbusa maqbuda anir rizqi, wato a tsare take, a damƙe take dangane da azurta mutane. Shi yasa da suka faɗi wannan cewa yadullahi magalula, Allah ya ce gullat aidihim walu inu bima qalu, sai ce bal a'a, yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha. Hannun Allah a buɗe suke, wanda ya ga dama Allah sai ya shimfiɗa masa arziki. Shi yasa ya zama Allahu ya basutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Wannan shine as-simatu Thani thalithata ashara, annahum ya'muruna an-nasa bil birri, za su umarci mutane da aikin nagarta, wala ya'maluna bihi, amma ba za su yi aiki da shi ba. Walidha ankara Allahu alaihim bi qawlihi, da wannan ne Allah ya musu inkari, ya ce ata'muruna an-nasa. Wannan hamza istifhamiyya ce inkariya, shine bai dace ku umarci mutane ba bilbirri da nagarta, amma watan sauna anfusakum, ku ƙyale kanku, wa antum tatluna alkitaba, bayan kuna karanta masa littafin Allah. Allah ya ce afala taqilun, shin ba ku da hankali ne? Wal birru ismun jami'in, suna ne da ya tattaro li kullu wujuhul khairi wat ta'a, ga duk wani fuska na alkhairi da kuma ainihin wato da'a. Ina fata an fahimta, shine abin da ya shafi ainihin wato albirru. Da haka za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki haka ya faɗi kalman albirru a munasabobi da dama da irin ainihin wato wannan ainihin wato ma'anar. Ina fata an fahimta. Allah zai ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi walakin albirra, kaga imani da Allah nagarta ne ko, wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyi, wannan duka nagarta ne. Wa atal mala, ka ɗauki kuɗi, ala hubbi, kana son kuɗin ka bayar gawa zawul qurba, ƴan uwanka na kusa, wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina, da mai tambaya, wa fir riqabi, wajen yan tabawa. Duk wannan aiki ne nawa? Na albirru. Sannan wa aqama as-sala, da kuma mai tsayi da sallah, wa ata zakka, badawa, wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, da cika alƙawari, was sabirina, yin haƙuri, fil ba'sa'i wad dara'i wa hina al ba's. Allah ce ulaika alladhina sadaqu. Kaga duk wannan yana cikin albirru ko. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj wa laysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakinna albirra man ittaqa. Kaga taqwa ya shi ma ya shiga cikin me? Cikin ainihin wato albirru. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma ainihin wato tuhibbun wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Duka yana daga cikin albirru. To shi yasa malam sai ya ce Ismun jami'in li kulli wujuhil khairi wat ta'ati, ko fahum ya'muruna an-nas bi ta'ati Allah ta'ala, za su umarci mutane da da'a ga Allah, wattiba'i nabiyihim Muhammadin. Za su bayani su ce ga siffar annabi a cikin Attaura ko cikin Injila, amma kuma lokacin da abin zai bayyana kuma sai ga sun ƙememe, sun ƙiyarda. Wa hum la yaf'aluna zalika, ba sa aikata wannan. Wa qila ya'muruna an-nasa bil imani bima indahum min al-kitab al-munazzal, za su umarci mutane da su imani da abin da aka sauka na littafin su, ala nabiyihim, akan annabin su. Wa hum yakfuruna bil kitab al-munazzal ala nabiyina Muhammadin. Za su ce ai imani da Attaura da Injila, amma Qur'ani sai su ce alan wannan sam, ma a ilmihim bi annahu al, tare da sun san cewa Alqur'anin nan gaskiya ne. Kun san Suratul Fatiha sura ce da take da ayoyi guda bakwai ko? To nan gaba akwai al'asraru, menene dalilin da yasa Allah da ya tashi ya saukar da ayoyi sura a matsayin Ummul Kitab da ayoyi guda bakwai? To wannan kuma a hankali wata rana za mu karaɗe Ƙur'ani, za mu faɗa maka asrar ɗin da yasa Allah ya saukar da sura ta Fatiha ayoyinta suka zama guda bakwai, da kuma abin da Allah ya dinga maimaitawa bakwai bakwai a Ƙur'ani saboda alaƙa shi da Suratul Fatiha na asararu. Da ka ji da izinin Allah don ya tabbatar maka da cewa mai wannan maganan wanda ya saukar da littafin nan, wallahi dole ka yarda cewa Ƙur'ani gaskiya ne. To a nan ne min indillahi, Ƙur'ani daga wajen Allah yake, musaddiqan lima ma'ahum, yana gazgata abin da ke gaban su. Wannan ya zo cikin At-Tabari, Jami'ul Bayan, mujalladi na 1, shafi na 296, wal Bagawi, Ma'alimut Tanzil, mujalladi na 1, shafi na 88. Akwai musulman da yake da shakka cewa Ƙur'ani ba daga gurin Allah yake ba? Akwai musulman da ke shakka cewa Ƙur'ani ba gaskiya ba ne? Wani ya faɗa mun, wani wanda wani jami'in tsaro ne, ba sai na kira sunansa ba, ya ce a barikin da suka zauna suka yi aiki, ya ce akwai wani wanda ba musulmi ba, ya ce wallahi daga cikin dalilan da ya saya musulunta, ya ce saboda duk lalacewar musulmi in aka zo da shi ya yi abu, in aka ce a ɗauki Ƙur'ani a bashi ya rantse, ya ce wala ba wanda ke ganganci in ya san bai da gaskiya a ɗauki Ƙur'ani ya rantse, saboda duk musulmin yana da imanin cewa wallahi Ƙur'anin nan gaskiya ne, kuma in kai rantsuwa da shi akan ƙarya, wallahi abin sai ya ce ka ko kusa ko nesa. Kuma za ka ga mai ƙarfin halin da zai ɗauki Ƙur'ani ya rantse da Allah akan ƙarya, ka san ƙarfin halinsa ya kai ƙarfin hali kuwa. Ya ce to amma a wancan ɓangaren, ya ce wala ana samu, saboda da yawa ruɗu ya shige su, ba su da tabbaci akan cewa littafin na Allah ne ko ba na Allah ba ne. Saboda ka ana samun waɗanda suna sanar akan ƙarya sai su ɗauki littafin su rantse, suna yi. To amma yanzu daga cikin abin da wani bawan Allah ya ankarar da ni, kuma na yadda abubuwa ne suke mana yawa, wani lokaci aikin ma sai ka rasa. Kawai in Allah ya nufe ka da yan abu, duk yadda ake ganin yana da wahala sai ya sauƙaƙe maka shi. Yan Kala Kato, yan Tatsine, yan Ƙur'ani zalla suna cikin yanzu waɗanda bayyana social media ɗin nan, kun san akwai salbiyatu, akwai ijabiyatu, tana da nata amfanin da kuma nata mai matsalolin da shubuharsu da shubhar Shi'a. Wala ba kowane ahli suna ke iya tunkarar su ba. Ita muƙabala tana da rijalu, ku fahimci wannan. Yanzu yau karatun nan da za mu zo mu buɗe littafi, kafin in zo duk inda muke karatu na san ina muka kwana, ina muka tashi, na san abin da zan karanta. Amma in ka tafi muƙabala ba a jiran ka sai ka shirya. In aka bujuro da matsala, lokacin da aka bujuro da ita lokacin ake buƙatar amsa, ba haka ba ne? To yanzu ahli sunna wallahi su sani daga cikin ƙalubalensu yanzu akwai yan ƙalaƙatu, akwai yan ba musulmin da bai shakka kuwa cewa Ƙur'ani gaskiya ne, amma sun shiga rigar Ƙur'ani su ma suna idlalin mutane. Sannan za ka yi ƙoƙarin nuna abin da suke kai na da'awa ɓata ne, sai su ƙoƙarin nuna wa duniya kamar cewa su ne masoya Ƙur'ani. Eh, ba haka ba ne? To su ma ya zama dole, wallahi ba za mu ƙyale su ba. Dole Ƙur'ani daban, su daban, ko kuwa?
Yawa, da'awarku ba ta da alaƙa da Ƙur'ani. In da'awarku na da alaƙa da Ƙur'ani, shekara 1000 da ya wuce kafin ku fara wannan dan, waye ma Ƙur'anin gata? Waye ma Ƙur'anin gata? Na zo ina karatu na sallah a wani guri, na zo na ja wani abin nan, shi ya san ƙira'a ɗaya sani. Walaƙad auhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhaf. Ya ke karanta ba la takhafu ba, la takhaf darkan wala takhsha. Fa atbahum fir'aunu bi junudihi faghashiyahum min al-yammi wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hadi. Ya bani isra'ila qad anjaynakum, akwai qad anjaytukum min aduwwikum wa wa'adtukum, maimakon wa'adnakum, janib at-tur al-ayman wa nazzalna alaykum al-manna was-salwi. To shin jin cewa ya saba jin ana cewa qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janib at-tur al-ayman, sai ya ɗauka cewa ko kuskure akai ko an zo da sabon karatu. Ba kuma sabon karatu aka zo da shi ba, Qur'ani ne shi ma. Kulu min tayyibati ma razaqtukum maimakon ma razaqnakum, akwai kuma Qur'ani ne. To da kai da ka karanta kulu min tayyibati ma razaqnakum, da ni da na karanta kulu min tayyibati ma razaqtukum, waye ya ce wannan daidai ne, wannan daidai ne? Waye ya faɗi wannan karatun? A'a, su ne za su tantance ran da duk aka haɗu, ko kuwa ko qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina, akwai bi mulkina, walakin na hummilna walakin na hamalna min zinatil qawm. Duka kuma Qur'ani ne. Kuma in an zo ma muqabala za'i na ga dama kai kana karanta da wannan, in karanta da wannan, ya za'i? Saboda haka suna daga cikin mutanen da yanzu ya zama wajibi sai an dawo kansu, dan wallahi batar da mutane suke. To yanzu na ga ana nuna min kamar ma lokaci ya ko na wuce ne ma, ko na wuce ko eh a ƙara su. To hada ma zahara li, malam ya ce wannan shine abin da ya bayyana gare ti min simati, na sifofi ko alama, allati yaktasu biha alil kitabi, wanda yahudu suka keɓanta da ita. Wa hada la ya'ani, wannan bai nufin cewa annaha la takunu fi ahadi ghairihim, ba za ta kasance ba cikin wani wa'inda ba su ba. Lakinnaha, sai dai ita, tabaqa simatun, za ta ci gaba da zuwa a matsayin alama, ya tamayyazuna biha, wata za su keɓanta da ita. Wa yakunu min man fa'alaha, zai zamanto duk wanda ya aikata ta, min gairihim, wanda ba su ba, daka mutashabbihan bihim, shi ma yayi kama da su. Yanzu ba mun faɗa ba, cin dukiyar mutane da hanyar ɓanna, kashe annabawa, kashe waɗanda suke umarni da kyakkyawan abu. To kakka ɗauka su kaɗai ake magana. Da zaran ka ɗauki ɗaya daga cikin abin da suka yi kai ko ka sa kanka duka, kai ma ka shiga cikinsu. Sai ya ce la siyama, musamman man wa anna nabiyana sallallahu alaihi wasallama kada akbara, annabi ya ba da labari, bi anna zalika ka'inun fi hadhihi al-umma, ta wannan abin sai ya faru cikin wannan al'ummar. Abin da duk aka samu suna yi, mu ma sai an samu. Annabi ya ce la tattabi'unna, wallahi sai kun bi sunana man kana qablakum, hanya wanda suke gaban ku, shibran bi shibrin, taqa da taqa, wa zira'an bi zira'in, zira'i da zira'i, hatta law dakhalu hujra dabbin, inda za a samu wani a cikin su ya shiga gidan damu, taba'atumuhum, wallahi sai kun bi su. A wata riwayar annabi cewa in ana samun wani a cikin wa'ancan yana iya kwantawa da mamashi yayi zina akan hanya, annabi ya ce wallahi sai an samu wanda sai haka cikin al'ummar da. A shi ne ai duk abin da wa'ancan suka yi da sunan addini, jila sai kaga wani ya ji ya ɗauko. Duk abin da wani a cikin su na rashin mutunci, jira kana kallo zaka ga wani ya ji ya ɗauko cikin mu yana yi. Kuma a ce maka musulmi ne, ka cire shi a musulunci matsala, ko bar shi kuma matsala, ya zama kadangaren bakin tulu, ka ƙi fita, ka ƙi me, ka ƙi shiga. To wannan yana ciki. Qalu ya rasulullah, suka ce ya rasul, al yahud wan nasara. Qala, sai annabi ya ce faman, ai in lam yakunuhum, in ba su ba ne, faman yakunu ghayrahum, to ya za ai wani su ya kasance in ba su ba ne? Kaga su ne. To ana samun wannan ko ba samu? Ana samu. Allah ya sa mu dace. Kuma muna sanar da mutane cewa mun dawo karatuttuka da izinin Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ta'ala ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.